Sirrin zuciya, zuciya, sirrin zuciya.
To alhamdulillah, a madadina, a madadin dukkanin jama'ar da suke wannan yanki, ina so zan yi amfani da wannan dama, wato zan miƙa saƙo na godiya da kuma jinjinawa ga ɗan wannan mahaifa, wato Murtala. Ka zama abin alfahari ba ga Malam Sale kaɗai ba, ga al'ummar wannan yanki namu gabaki ɗaya. Kasancewa ka kai ne mutum na farko da ka fara kawo gudunmawa wannan yanki namu. Alhamdulillahi, Murtala ɗan gidan Malam Sale ya yi karatu na zamani, kuma Allah ya ba shi aiki, ya haɗa shi da mutanen arziki, kuma Allah ya sa zuciyarsa kyakkyawa ce. Ya yi tunanin ya kamata ya wadata yankinsa da haske. Yanzu haka ya mana hanya, gashi za a samar mana da wuta, wato mai amfani da hasken rana. To alhamdulillah, abinda ake cewa sola ko a zamanance. Yawwa. Shi ko Malam Sale, Allah ya kyautata makwanci. Da haka ina kira gare ku ragowar matasa da suke wannan yanki, a yi ƙoƙari idan an yi karatun nan an samu dama a yi koyi da Murtala. Akwai abubuwa na ci gaba da dama da muna da buƙatar su, da mu ma in an gano muna da buƙata, bayan da za mu yi ne muna nan. Amma kun fita kun je kun gano mana, a yi ƙoƙari a ɗauko su a kawo. Ba iya haske kawai muke da buƙata ba, akwai abubuwa kala-kala. Yanzu misali idan ka duba abin da shafi harkar kiwon kajin nan, kuna kallon kajin mu dai duk da dai suna da lafiya, ga suna tsitsimbire, muna ganin su duku-duku a birnin nan. Kuma muna da buƙata idan mun cusa kaza a bakin mu, mun ji ta cika mana baki, mu ci mu koshi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Ai mana hanyar da za a zo a samar da irin waɗannan kwaikwayen nan timatima su riƙa shigowa, muna samu mu ma muna cin masu daɗi, ko ba haka ba? To a cikin ku idan Allah ya ba da iko wani a cikin ku ya sami irin wannan damar, ai mana hanya a zo a koyar da harkar nan ta kiwon kaji da sauran wasu abubuwa da mu ma garinmu zai zo ya ci gaba da yaɗuwa. Babban abin alfaharin mu a nan shine yanda bawan Allah ne ya mana ƙoƙari za a samar da wannan haske. Wannan haske jigo ne ta fannin kawo ci gaba ta ɓangaren kariya a ɓangaren tsaro. Idan da haske a gari zai yi wahala riƙa samun matsaloli irin nan da can. Yara masu hali irin da bera, masu bin dare su bi rana, saran na sadaf an sace maka abubuwa, ko ba haka ba? Kuna ji kuna gani a garin nan, masallatai, takalman mu sai mun shiga da su ciki. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne, ko ba haka ba?
Yaya? Yaya?
Na'am, Laure? Lafiya?
Lafiya ƙalau mana. Kin ga na ajiye kuɗi na shiga ban ɗaki, kafin in fito kuma na zo na samu an ɗauke. Kuma muryan ɗan tala kaɗai na ji ya shigo gidan nan, na fito kuma na samu ya tafi.
Ke dakata, kar ki rena min hankali. Kina nufin ɗana ɓarawo kenan, shi zai ɗau miki kuɗi. Ki je ki nema wanda ya ɗauka miki kuɗi don ba ɗana ba, ɗana ba ɓarawo ba ne, bari in faɗa miki.
To ko ma ba shi ya ɗauka ba, shi ya ɗauka, tunda muryan shi ne kaɗai na ji ya shigo gidan nan, saboda haka shi ya ɗauka min kuɗi.
Gaskiya ki nema wanda ya ɗau miki kuɗi don ɗana baya sata, babu ruwan shi da ɗauka abun mutum, babu ruwan shi da kayan wani.
Kin sani ne ai baki san ko shi ya ɗauka ko ba shi ya ɗauka ba, bare ma shi ya ɗauka waye zai ɗauka? Muryan shi kaɗai na ji a gidan nan, shi ya ɗauka min kuɗi.
Na sani mana, ɗana babu ruwan shi da sata. Ko kika san wanda ta kawo kuɗin ko ita ta koma da kuɗin? Kika san ko ita ta ɗauka?
Waye gaya miki? Idan har za ta ɗauka me yasa za ta kawo?
A?
Ki daina goya ma ɗanki baya, kin ji ko? Ai na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo, saboda haka shi ya ɗauka min kuɗi. Gaskiya ba zan iya haƙuri ba, kawai a nemo min kuɗi na.
Ki je ki nema wanda ya ɗau miki kuɗi don babu ruwan ɗana.
Bari mai gari ya dawo a matukan nan hanci don gaskiya ba zan iya ba wallahi.
Eh, gaskiya Allah ya dada shi lafiya ya fi.
To ai mana ƙoƙari a daure a yi koyi da wannan bawan Allah, ya zama to an ci gaba da samun ire-iren waɗannan abubuwa. Da haka Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya saka da alheri. Ma'an Sale kuma Allah ya kyautata makwanci. Eh, alhamdulillah an bar baya. Eh, an bar baya kamar gaskiya.
Kuma insha Allahu nan da sati za a fara aikin nan.
To alhamdulillah ala zalika. Masha Allah.
Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Kaga kenan mun daina yawo da cocilan.
A kware kuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah. Maliman a kwararra masa du'a'i.
Salli ala nabi karim.
Sallallahu
alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri yaro.
Allah ya ji kan malam Sani.
Yaro.
Allah ya ji kan malam Sani.
Allah saka da alheri yaro.
Assalamu alaikum. Laraba? Laraba?
Mai gida sannu da zuwa.
Laraba. Ya kuma? Me faru?
Ƙara na kawo maka. An kawo min kuɗin dashe ne ɗazu da hantsi. Na shiga na ijiye kuɗin na zaga ban ɗaki kafin in fito kuma na zo ban ga kuɗin ba. Kuma tun da aka kawo kuɗin nan ba wanda ya shigo gidan nan sai ɗan tala na ji muryarsa.
Larai yaya haka? Ban ji daɗin wannan al'amari ba. Yaya zan baro jama'a ina can na sulhu a fada kuma in shigo gidana a bar ni ma in shiga ciki ban shiga ba kuma sai ki tare da wannan labarin ko mara daɗi. Ina fama da 'yan daba da masu sace-sace ina magana akan barayi kuma a ɗauko min ƙungurmi a kamun cikin gidana. Dan tala faɗa na ne.
Wallahi mai gida idan bai ɗauka ba ai ba na ci ya ɗauka ba shi kaɗai fa ya shigo gidan nan.
Haba Larai, ni ne fa mai garin garin nan kuma sai in haifi ɓarawo.
Na gaya wa babarsa ta ce ba shi ya ɗauka ba. Zan ƙala ma ɗanta sata.
Larai, ban ji daɗin zancen nan ba. Ko ba ɗakin ki. Ko ba ɗakin ki.
Dama ita haka take. Duk ranar girki na sai ta ɓata min farin ciki na, ba ta so ta gani ina cikin farin ciki.
To ki haƙuri, mu je cikin. Ko da yake kin ga. Ke shiga cikin. Ni bari in fara wata hanci tukunna. Ina dawowa, ina zuwa.
Tufkar hanci kuma? Na ga ikon Allah ba damu, Allah na nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A sai kina ciki.
A mai gida, ka da?
Wallahi Allah ne ba. Ma da na ta ko kina cikin makwauta can wajen makwauta ne.
Inda na je ina nan.
Da dai. Yau a ba kama miki.
Ina ciki.
Eh ba ta yake saboda ladan kada i ko da yake ba zai miki yawa ba.
Ba haka ba ne samu ladan ni ɗaya ba?
Kai ai bari yau ɗin nan ki jin gaya miki azumin nake. Kai. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai. Lalle duniya in kana cikin ta, in kana cikin duniya to ba za ka daina ganin abin kallo ba.
Gaskiya ne.
Nan da yake gaina daga fadar mai gari nake. Ai Allah Ubangiji ya ƙara kawo mana alkhairai cikin garin nan. Kamar da wannan rana ta samu na je na ji wannan abin al'ajabi.
Ko me ya faru?
Ai abin al'ajabi ina yaron nan Murtala.
Oh eh na gane shi.
Ai kin sai ya tafi makarantar boko.
Eh ya je karatu.
To shine Allah da ikonsa ije binni ya gama makarantar bokonsa. Sai ya dawo karkarar nan. Sai ya ce, sai ya nuna mana mu shi ɗan halak ne ya haifu. Mai gari ya kira mu gaba ɗaya ya tara mu muka yi dandazo. Kina ji na ai?
Ina jin ka mai gida, Allah sa lafiya.
Duk muka buɗe kunnuwoyin mu muna sauraron mai gari. Sai jawabin da imani sai ya ce wannan yaro Murtala.
Eh.
Ba shiga wasu ƙarafa haka a bakin titi da wani abu ya haka aka sa wani dogon ƙarfe aka sa ta haka tana haskawa ba.
Na gaishe ba za ka ga wayan ba dogo ba sai ka ga kwan yana ba da haske mai gida.
Ko solo ike ko me? Sola.
Sola.
Yawwa sola.
Wanda za ka ga haskensa a sama ba za ka ga kuma wayan da aka jona ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai haske.
Ƙwarai kuwa.
Na gane shi mai gida.
Na ji yara suna faɗi a sannan. To yaron nan Murtala wannan sola ita ika karkarar nan.
To ya kawo mana nan garin?
Shine ya kawo mana ice.
Kai alhamdulillah.
Ita ya kawo mana karkarar nan. Da haka ina taya Aliyu addu'a shi ma Allah ya bashi dama.
Amin mai gida, ai hakan yayi kyau. Allah ya sa wannan tun da ya na farko Aliyu mu shi zai na biyu mai gida.
Allah ya sa.
Amin ya rabbi.
Uwar gida wa iga a fada an zaunar da Aliyu ana cewa ai Aliyu shi ya kawo wani abu. Shi kuma fa ƙarshen ta in Allah ya taimako ba fa sola zai kawo ba.
Ayo dama
Akwai wata mota da na gani wata gingimar a birni.
Salamu alaikum. Tabawa. Tabawa.
Bacci kike ne? Yawwa. Yawwa, yawwa, yawwa. Ta bawa ina abincin ne?
Malam, ba mu da ko ruwa a cikin gidan nan. Shi yasa ma ba a ɗora girkin ba.
In saboda Allah a ce babu ruwa a gidan nan da za a dafa abinci. Ai.
Ai ko ruwan alwala babu.
To. Ai. Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Gashi yamma ta fara. Kwata-kwata tun safe to me ake yi ba a samu ruwan nan? Ni ina can muna can fada mai gari tun safe ana ta bayanan ci gaba. Ke, Zara.
Na'am baba.
Ina za ki je haka da yamman nan da bokiti?
Zan je in ɗebo mana ruwa ne ko da kai ɗaya ne baba.
Da yamman nan?
To baba, ko ruwan alwala ba mu da shi, gwamma in je in kawo.
To amma Zara, kin fa san yanayin garin nan. Idan magariba ta riga ta yi, garin babu kyau. Da kin haƙura kin bari har da safe.
Umma, zan je in ɗebo ruwa ne ko na alwala ne mu samu.
To, sai kin dawo, Allah ya tsare.
Amin ya rabbi.
To shi kenan.
Allah ya miki albarka.
To ina takalmin naki?
Zan je in ɗauko shi.
Sai kin dawo.
Muna can muna ta magana da mai gari ne akan magana ci gaba da aka kawo. Za a kafa mana fitila mai aiki da hasken rana. Ina yaro Murtala, ɗan gidan marigayi Malam Sale. To shine da ya je birni ya karatu, Allah ya taimake mu ya kawo mana wannan ci gaba. Alhamdulillah, kin ga yanzu ba ni ba yawo da cocilan.
A'a, Zara.
Kabir, Musa, ya kuke?
Lafiya lau.
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya.
Ya su inna?
Lafiya.
Wai ke ina za ki je yanzu nan da yamma haka da bokiti?
Zan je in ɗebo ruwa ne, gidanmu ko ruwan alwala ba mu da shi.
Allah sarki.
Amma Zara, ai yamma ta yi. To, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kiyaye, amma ki kula sosai fa.
A gaskiya ga kin ga yamma ta yi yanzu.
Kin san hanyar rijiyar nan dai siya ba ta da kyau sosai. Ki kula.
To, na gode, sai an jima.
To, Allah ya tsare.
Daga cikin rijiyar nan. Mu maza ma ya aka cika ma ballantana.
Da shi. So ne ka faɗe shi a inda za a ji. Oh, sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Ke! Tsaya!
Dama kai ne?
Na shige ruɗani, ki faɗa sai.
Wallahi ka bani tsoro. Na tsorata sosai.
To dama ke ai ba a raba ki da tsoro.
Ke dai kin san da ni.
Sokan kenan.
Yanzu yanzun nan zuwa na kenan ko gida ban je ba. Ruwa kika je kika ɗebo? A to ba ni in ɗaukan miki ruwa. Kawo.
Na yi nisa a cikinsa na yi zurfi, amma ban bayyana ba. Ya shige ni gashi na yi nesa da ke. Sirrin zuciya, sirrin zuciya, zuciya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Zara, ya haka? Ya kika fita da robar ruwa kin dawo da jaka?
Aliyu ne ya dawo, shine na gan shi a hanya na karɓo jakan ya rako ni.
Alaikum.
Alaikum salam. A Aliyu. A. Aliyu sannu da Lafiya lau.
Yawa ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau ya hanya.
Alhamdulillah. Dama yanzu na zo sai na haɗu da Zara ta ɗebo ruwa sai na ce bari in ɗauka kawo mata.
Oh, to an gode.
To shi kenan bari in koma ne.
Ah, to za ka tafi?
Zan ƙarasa gida. To madalla.
Ka gaida su yaya.
To za su ji.
Bara na raka shi.
To Zara, kar ki daɗe kin ji?
To.
Na shige ruɗani, ki faɗa sai ji, sai san ban aikata ba. Ke dai kin san da ni, amma su ba su san inda na sa gaba.
Kin ga dalilin Aliyu, kin ga yau ga ki a zaune a garin a nan gurin. Kin zo min har cikin gidan nan, amma da baya nan Aliyu. Zara'u, kamar wanda na miki abu ki zo gidan ma ya gagara.
Inna ba haka ba ne.
To yaya ne haka ne mana? Ai sai da karanka kakan ga karan wani.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya na same ku?
Kuna nan kalau lafiya lau, ina su ta bawa?
Tana gida ta ce in gaishe ki.
Ina amsawa. Tana nan lafiya ko?
Lafiyan ta lau.
To madalla.
Inna mun same ku lafiya?
Lafiya kalau Aliyu. Ya hanya?
Alhamdulillah.
To madalla Aliyu.
To madalla. Inna wai ina baba kuwa?
Babanka? Ɗin nan ya fita ba ku haɗu ba?
Wallahi ba mu haɗu ba.
To yanzun nan ya fita. Dan yana ta zaka dawo zaka dawo, da ya san yanzu zaka dawo ma zaka shigo. Da bai fita ko ina ba. Yanzun nan ya dawo ya fita.
Allah sarki.
To inna bari na wuce gida. Nan wuce gida.
To zaki tafi Zara'u? To da Allah ki gaishe min da ta bawa. Kin ji?
Za ta ji.
Bari in raka ta to inna.
To ba matsala. To matso bari shi in na tashi zan shigar ma da kayan ɗakin ka ko? Yauwa ki gaida su ta bawan.
Za su.
Ikon Allah. Duba yarinyar nan rabanta da gidan nan. Amma kin ga yanzu da ganin Aliyu. Gashi ina zaman zamana ta zo har da ina yini tana gaishe ni, ikon Allah. Sai da karanka kakan ga karan wani. Shikenan. Allah ya musu albarka.
Ke ce silar sarkin ji.
Ai baki ga ta tafiya ba tunda har kike min sata. Ko dama kin biyo ni gidanmu ne domin ki min sata?
Sata fa kace. Wallahi ni ban taɓa ma wani sata ba. Bare ma har kai a ce na maka sata.
Satar ma ai iri-iri ce. To ni kin yi min sata kuma wadda ba a taɓa min irin ta ba.
To me na satar ma Aliyu?
So ya ɗebe ni sosai.
Da sannu zan sanar miki, kin biyo ni bashi. Da sannu zan sanar miki abin da kika satar mu.
Amma ban bayyana ba. Ya shige ni gashi na yi nesa da ke. Sirrin zuciya, sirrin zuciya, zuciya.
Zara, ya aka kika je kika zauna?
Inna ce ta saida ni muke gaisawa da ita, take ce min wai na daɗe ban je gidanta ba. Shine na sai muke gaisawa.
To, ina shi Aliyu ne?
Na baro shi a gidansu.
Ki je ki ɗauki naki abincin ki ci ko?
To ya su yaya?
Lafiyan su kalau, ta ce in gaida ki. Inna, ina abincin yake?
Yana cikin ɗakin, shiga nan ki.
To.
Wato Sabawa, lokacin muna yara, idan aka zuba mana shinkafa a irin farantin, kawai sai mu dinga dakawawa. Amma ba kar ki ce santi nai.
A santi ne mana.
Allah?
Ga ma alama na gani.
Allah?
Santi ne ma. To kana ta ce baka sha ruwa ba.
Eh to.
Inna,
Aliyu.
wallahi inna, tun da na tafi, na yi kewar furar garinmu mai daɗin nan, mai wannan ɗan banzan garɗin.
Gaskiya ne. Dama yanda daga bakinka yake motsin nan Aliyu, na san sai ka tofa ya kai magana. To wai Aliyu, ya batun birni, ya karatun kuma?
Alhamdulillah inna, karatu alhamdulillah, birni tana can mun baro ta.
Ai ni na fi son ki ƙyale shi. Furan ta gama ratsa shi tukunna. In Allah ya kai mu lafiya gobe i tashi. Zai tashi da ƙarfinsa ya fi jin daɗin ba mu labarin birnin nan.
Ai, baba, furar ce tana da daɗi.
Ai ni kaina furan nan ni da aka kawo ta ni da ban ma yarda da ita sosai ba. Saboda tunani na ba gun ƴar fulani da na saba siyan fura ba ce. Ba ki ga bana dawowa gida da wuri ba? To yarinya ba Allah na je na sai furarta. Sai in daɗe ina fafata aiki a gona ba tare da na ji yunwa ba. To wannan ko ni na ga furar nan anya. To eh da kishin da dai ba saba sha ba kin ga ina sha ina faman zumuɗi. Eh sau dai ka ƙarashe.
Wato, inna,
Ina jin ka Aliyu.
yanzu inda a can ne fa a birni, wannan furar, da yanzu da na ce miki na yi ce miki zan yi, na yi missing ɗin furar garinmu mai ɗan banzan daɗi.
To Aliyu, menene kuma missing?
To ni dai abin na sani dai a karkarar nan tamu, in dai aka ji an ce musu, ta musu ba shi da kyau, me ma'anar musu kuma?
Ba musu ba.
Baba, ba fa musu ba.
Au, to.
Missing ma'ana kewa, ka rasa. Na rasa da na je birni na rasa furar garinmu mai daɗi shine missing.
Zan ce ma menene missing kuma?
An ka ce musu mu a nan ƙauye musu ba shi da kyau, in dai magana ce ta musu a ƙauye ba shi da kyau.
Mama irin wannan ba musu ba, baba, ba musu ba. Missing bature ne ake cewa missing, na yi missing ma'ana na yi rasa.
Gida mun yi asara fa ba mu yi karatun nan ba.
Kwanaki da mai gari ita so, i kira irin mu da muka da tafiya ta fara tafiya. Ya ce ta kamata a buɗe makarantar yaƙi da jahilci a karkarar nan. Saboda me? Saboda mutum akwai wani abu da na taɓa ji ka faɗa lokacin da kake makarantar ka je ka dawo ɗin nan a karkarar kan ka tafi birni. Wai ko dimeshin ko menene?
Demotion. Demotion.
Kin ji ko?
Dadi, kai ma da yanzu in zaka tafi ko kuma in ka je gona ka dawo zaka ce wa mama. Mama, na zaka ce mata ni ba zan faɗi sunan bai ka ce na yi missing ɗinki.
Ka ji wani suna wai daɗi.
Ɗan tala, a ina ka samu wa'annan maƙudan kuɗin haka?
Kamar ya aina na samu? Wai kai ya Kabiru, me yasa kake ma haka? Duk ba dama ka gani da a kuɗi sai ka dinga tambaya ta wai ina na samu.
To sana'a kake da ita? Baka da fa kwakwaran sana'a sai dai ka shiga ka fita, kai wanka ka tafi majalisa. Ba zan tambaye ka ina ka samu wannan kuɗin ba.
Ni fa gaskiya ya Kabiru, abin da kake min bana so. Shikenan ba dama kai ka dan ganni da abu kawai shikenan sai ka dan dinga dora min zargi. Ni fa gaskiya bana son irin wannan abu gaskiya. Ina me kake nufi da ni?
Iye. Yanzu a matsayinka na ɗan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da kai, ban isa in gaya ma gaskiya ba kenan?
To shikenan kuma dan uwar mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya sai aka ce lalle sai ka dinga dora min zargi, kana zargi na da wani abu, me kake nufi? Shikenan ni ban da wata hanya da zan samu kuɗi sai hanyar da kake nufi.
Haka ne. To na rantsi da Allah ba za ka bar wajen nan ba. Sai ka gaya min gaskiyar inda ka samu wannan kuɗin. Idan kuma ba haka ba wallahi sai ne mummunan ɓata maka rai.
Gaskiya ni ya Kabiru bana son irin abin da kake min gaskiya.
Babu inda za ka je fa. Wai nufin ka tafiya za ka yi baka gaya min inda ka ɗauki wannan kuɗin. Au, ƙarfin ka ya kawo. Sai fa ka na. A'a. Wato ɗan tala kai ma ƙarfin ka ya kawo kenan? Har ka fara shiga ka ɗauko kuɗi? Gaskiya ne. Allah ya shirye ka. Amma sai na san inda na bi, na san gaskiya inda ka ɗauko wannan kuɗin. Wallahi ba zan ƙyale ka ba. Za ka zo gida ka same ni.
Ƙalu, wannan wace irin hamma ce haka? Kana ƙoƙarin haɗiye ni.
Ka dai bari kawai. Ka gani nan tun safe ban karya ba. Ba komai a cikin nan na. Kashi garin yayi tsit. Babu wani wanda ya wasa rere. Bare mu ma mu samu.
A nima da kake gina ɗin nan, tun karyawar safe da na samu wani ɗan ririta ban samu wani abu ya faɗa cikina ba.
Ya za mu yi? Haka za mu yi haƙuri. Mu jira mutumin ya zo, mu ga shi da me zai zo mana.
Na san ku baya zuwan banza.
Mu jira zuwansa.
Ai ka san shi ba a rasa motsi a gunsa.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi.
Bari mu ga ɗan tala ya zo shi dai. A'a. Ɗan tala kafin ƙarasa magana.
Dan halak dan halak ya ƙi ambaton
Zauna, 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 zauna. Zauna, zauna.
ai na
Ungulu ba kya jiyo banza.
ƙwarai kuwa.
Ungulu ba kya jiyo banza. Ai muna nan muna cigiyar ka.
Ɗan tala. Ai ga guri nan ka zauna kawai.
Ai yanzu muke zancen ka ɗan tala. Na san zai wahala ka jefa fatsarka ba kai mana babban kamu ba.
Ƙwarai kuwa.
Ta samu kenan.
Dan na shiga gida na tarar sun yi wasarere na yi wuri ko na kama ƙaton ki har ma yaya Kabiru kaga muka haɗu da shi a nan kan kwana ya riƙe.
A zuciya ke ce silar sakin ji, ke za ki tausaya.
Lalle yana min zargi na, ka san shi da zargi, yana yawan ɗora min zargi.
Ki tallafa a guri na ki bani agaji.
Da ƙyar na ƙwato daga hannunsa na kuɓuto ne wannan.
Ai ɗan tala, kaga wannan yayin naka? Mugun ɗan sa ido ne. Ɗan sa ido ne ba dan ɗaki ɗaya kuke da shi ba. Kai, wannan Kabirin fa munafuki ne fa. Munafuki ne.
Ai munafikin ne ma.
Yanzu mu ga giwar da ka kawo.
Bari ka ga abin da
Ban ba
A ɗan tala.
Ne hakan? Sai ka ce baka da wayo.
Kaga in ka fito da naman nan a nan akwai matsala, za a samu matsala. Ya kamata mu je mu samu guri mu ɗan sakaya. Ko ba haka ba, saboda nan jama'a suna gigiftawa.
gaskiya ne. Dan ni ma tsoron yaya Kabiru nake.
Zagaya.
Maza. Isa.
Farin ciki ne.
Inna. Wallahi haka na samu kaina cikin farin ciki da walwala.
Oh, sai ai mutum ta dariya shi kaɗai. Ikon Allah. Ina kuma sa kin ɗauki abin ɗiban ruwa?
Zan je in ɗebo ruwa ne.
Dafa ruwa a cikin gidan nan. Ko ina akwai ruwa, ke ba kya gajiya da ɗiban ruwan nan ne?
To inna, don akwai ruwa, ruwa ai baya isan mutum. Zan je in karo ko da sawu ɗaya ne.
To shi kenan. Da ruwan kike jin ɗiba, to ki shiga ki canza kaya. In ya so sai ki je ɗiban ruwa. Ai ba kya je ɗiban ruwa da wannan kayan ba ko?
To shi kenan, bara in je in canja.
Yau, ko ke fa.
So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa, na yi zurfi. Amma ban bayyana ba. Ya shige ni gashi na yi nesa.
Mu je mu zauna, mu yi magana.
So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa, na yi zurfi. Amma ban bayyana ba.
A'a, kin ga dakata Zara. Na san abin da kike so ki faɗa. Kuma ni ma shine dalilin da yasa na biyo ki har muka zo nan wurin. Zara, a lokacin da na je birni, a birni.
Dama sai da na gaya ma cewar in dai muka zo wajen nan sai mun same shi. Ka gani? Muna can muna ta neman shi, ashe yana nan yana ta tsinkar fure tare da mutuniyar.
Gaskiya ne. Aliko na Zara.
To wai ya aka yi ne, Sale, Habu?
Kai muke ta nema, mun zaga ko ina, ashe kana nan kuna ta tsinkar fure da mutuniyar. Zo ka ji dan Allah.
Ah, ina za mu je?
Taso ka zo mana. Kai dai matsalar, taso kai dai mu ci.
Ka zo mana, ana kiran ka.
Ina za mu
Taso mana ka ji.
Taso dan Allah, taso ka ji.
Kin ga Zara.
Ka ji mana.
Je kawai ki ɗebo ruwan, kin gane? Zan zo gida in
Kana ji? Ai na je gida ba ka nan.
Ku raba ni da wasu ya sa ku
Ran nan da ka sha jiya gaba ɗaya ka ƙi ka san min.
A'a, ya ɗan tala, ya ake ciki ne?
Kamar yaya ake ciki?
To kana yaya na ɗan uwana, ba zan ce ma ya ake ciki ba ya ɗan tala.
To me ya faru, me zan ma?
To yanzu ya za me zan samu ne?
Kamar ya me zaka samu? Wai kai tsaya ɗan Liti. Ina ma kuɗin da nake binka? Ina kuɗin da nake binka?
To kai kuɗin nemo su kake yi? Na kai ma ba kuɗin ka ba ne ba, kawai ɗaukowa kake yi kuma. To dan na ci kuɗin ka ai na ci banza.
Kai?
Banza na ci.
Ɗan Liti, ni kake gaya haka? Ni kake gaya a banza nake samun kuɗi? Sa'an ka ne ni?
An faɗa maka.
Ni kake faɗa wannan in ban ƙasa ƙasa da kai a gunnan ba, sa'an ka ne ni? Ina wasa da kai kake faɗa wannan maganar?
Na faɗa maka.
Idan ban yi ƙasa ƙasa da kai a nan gurin ba. Gaskiya ne, lallai ma.
Dakata. Wai ku me, wai dan Allah wai me yake damun ku?
Wai fi sabilillah yanzu ɗan Liti wai dan ni zai ringa zuwa ya samu wai iya ganin ina irga kuɗi ya ce in ara mai, kuma ina bin sa kuɗi ma alhalin bai bani ba.
Fi sabilillah ya kyauta min kenan, kuma ina magana yana gaya min magana saboda ni sa'ansa ne, ya raina ni.
To na ga shi ma kuɗin ai ba samu ba nemowa yake ba, kawai zuwa yake ibo na mutane. Wa ya san a ina ma yake samo kuɗaɗen? Dan na ci kuɗin ɗan uwana ai na ci banza, kuma kuɗin shi ma ba neman sa yayi ba, ba halal ɗinsa ba ne ba.
Din na ji a dakata. Ku wannan farin cikin ku ne wannan abin da kuke yi? Kafa ku manta cewa mutanen karkarar nan fa suna sa ido ne fa akan mu fa, da shiga da fitan mu da dukkanin wasu abubuwa da muke yi. Karfa ku manta mahaifinmu shine mai garin garin mu. Kuna so ku zubar mai da mutunci, ku zubar mai da mutunci kuma ku zubar da kanku mutunci. Shine daidai abin da kuke yi? Idan da za a ce iya zubar da mutunci akan ku zai tsaya, to da sauƙi ba sai ya taɓa mahaifina ba. Ban isa in gaya muku ba.
To yanzu
Kuma kai ma ɗan tala wannan ba ƙaninka ba ne, don me yasa ba za ka ja girman ka ba? Sai ku ringa yin abin da za ka zubar da kanka mutunci, ku zubar da mahaifin mutunci. Wannan abin ya dace abin da kuke yi?
to yanzu
Kuma nan yanzu gindin rijiya ce, kuna wanda kun fara kokowa, in ɗaya ya jefa ɗaya daga ciki ba kun ban mana abin kunya ba, kun ja mana masifa.
To yanzu idan na zo na ce masa ya ɗan bani wani abu, in ne bani ba mun raba daidai kenan ba?
to fisa yanzu wannan yaron ba dama in ya ganni da abu sai kuɗin da nake bin sa, kana jin abin da yake gayan sa'ansa ne?
Ya samu a banza na samu a banza ba shi kenan ba? To kai ba a banza kake samun su ba?
Ni kace ga ni kace ga abin da
Ba za ku ɗan tala, ɗan tala, ka kiyaye ni, ba za ka cike shi ba?
Ba zai yiwu ba.
Ka cike shi na ce.
Ba zai yiwu ba.
tsakani.
Ba za ka cike shi ba? Wato ni nan da na zo a matsayina na yayanku na tsaya ban isa in gaya muku ba kenan. Yinda kuka raina kanku haka ni ma za ku raina ni ko? To wallahi bari ku ji in gaya muku. Na rantse da Allah, duk ranar da na ƙara zuwa na same ku kuna wannan abun, wallahi sai na ɗau mummunan mataki a kanku tunda ba ku da mutunci. Ku ɓace ku ban gu.
Aliyu, Aliyu manya. Eh, Aliyu manya. Yanzu ƙarshen ta baka kwana biyu baka kwashi irin wannan abin tuwo ba.
Tuwon baba gaskiya.
Ko a can makarantar mu ana muku ne?
A'a gaskiya daji ba irin wannan ba baba.
Allah sarki ne. Allah sarki. Bismillah. Ai Aliyu, ta kamata ka ci abincin nan sosai. Bismillah. Saboda kai an kwana biyu ba karo da irin tuwon nan namu na karkara ba.
Gaskiya.
Eh, ta kamata mu tun da dai Allah mun tuba, yanzu matai aka nake yi saboda me? Saboda abincin mutum shi shi kadai in kana ci ba za ka ji daɗi ba.
Yi wallahi baba.
Mai gida. Sannun ku.
Yawwa.
Aliyu, mai gida, ga ruwa fa.
Eh, to daman ni alhamdulillah ma. Daman ni na haɗa. Eh, na ƙoshi. Ai hakan ma saboda ka san ku dan inga dan abin din kare muku kewa shi yasa an ba dan hakan ba ma ai ba zan yaje ka zan kai abin ɗin ka kai kaɗai.
Allah sarki.
To ai ba zai ji daɗin ci shi kaɗai ba, ko za ka ji daɗin cin tuwon kai kaɗai?
A ai na abin ɗin ai na kama mai. Na kama mai.
To shi kenan. Sannun ku.
Yawwa.
Madalla. An ina Aliyu.
Gani baba.
Har da dai baka ƙara tunda dai baka ƙarasa ba. Amma ina son za mu yi wani wata magana da kai. Yawwa, saboda ita na kwana a cikin zuciyata.
Allah sarki.
An Aliyu,
Na'am.
do Allah do Allah, menene a yanzu menene babban burinka? Tun da dai Allah ya nufe ka kayi makarantar nan a birni, kuma har Allah ya sa ka gama, idan Ubangiji ya sa ka samu dama ka samu aikin yi.
Gaskiya ne baba. To dama ni alhamdulillahi tun da yanzu na gama makaranta ba ni da burin da ya wuce in samu aiki, kuma in na samu aikin in dawo nan garinmu a turo ni in yi aikina a nan.
Kai alhamdulillahi, alhamdulillahi, na ji daɗi Aliyu.
Wannan shine burina.
Allah ma albarka wallahi na ji daɗin wannan maganar taka.
Amin.
Aliyu,
Na ji daɗin wannan maganar taka.
Aliyu,
Na'am baba.
ai ba dan Allah ya sa na san ka ba Aliyu. Sai ya ce anya ba duba kake ba kuwa? Dan da Allah zai sa da a ce ana farke zuciyar mutum, ka farke ka zuciya ta, za ka ga da ni da kai aqidan mu ta zo ɗaya.
Haka ne.
Kuma yaron nan abin da nake ne mamaki, kamar ya san mai gari ya kira mu a fada, ya yi mana wannan jawabin cewar duk yaron da ya taso a karkaran nan har Allah ya sa ya samu damar da zai tafi birni ije i karatu, i dawo, har in ya samu aiki to i tabbata zai kula da karkararsa. To kuma sai gashi da kanka Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya nufe ka yanke hukuncin ma kai mai ɗungurungun kake son za ka yi.
Ai baba, ai ina da kishi, ba ni da burin da ya wuce a ce na dawo nan, kuma duk ɗan halak ai ba zai ƙi tushensa ba.
Gaskiya ne.
Allah na tuba Aliyu, yanzu rayuwa ta riga ta lalace. Mutane ne suka saki damar su suka mamanta da mahaifar tasu. Mutum sai ya samu dama a duniyar nan, sai ya tafi can wata uwa duniya ije i gina ta iraya ta, amma nan mahaifar tashi ba zai tsaya ya kula da ita ba. Shi ne ake sai daga baya idan Allah ya sa rayuwa ta halinta, mutum dama ta ƙwace, sai kuma ka ga ya dawo ina wani rara gefe ina so sa ƙeya ta bakin Hausawa da suke cewa ka sai da akuya ka ta da ta inga ce maka danga. To fa haka fa lamarin yake.
Haka ne mai gida. Haka ne.
Sai dai tunda dai Allah ya nufe mu, tunda mu muna da hankali da tunani, naka ba zai abin nan lalace ka ƙi naka ba. Haka za mu dawo mu rungumi mutum mu zauna lafiya tunda mun san rayuwa ce. Ita damar rayuwa idan kana gaya wa mutum gaskiya, ka kuma gaya ma mutum gaskiya, kaga ba ta taka yake ba. Har dai ku a zamanin naku za ka samu mutum kan gaya maka sai an ka cewa ka sa masa idanu. Eh to ita duniyar ita ce take sa maka ido.
Dama.
Duniya take sa maka ido, za ta koya maka hankali. To amma alhamdulillah, alhamdulillah Aliyu.
Gaskiya ne mai gida, ka ga yana cin abinci, ka ɗauko masa magana, ka ga ka hana shi ya ci abinci yaron nan.
A to ai Allah sarki.
Saboda me ka ce haka?
Zara, saboda ina son ki, ina ƙaunar ki Zara. Son ki ya bi dukkan jikina, ya ratsa ɓargo da ƙashina.
Ke ce silar sarkin ji.
Aliyu,
Na'am?
duba ka ga, ka ga wannan da yake tahowa?
Eh.
Shi ne masoyina, shi ne na daɗe nake jira, shi ne wanda zan aura, shi ne muradina, kuma shi nake ƙauna har a cikin zuciyata.
So ne ka faɗe shi a inda za a ji. Oh, sirrin zuciya. Sirrin zuciya.
Zara autar mata.
Lale marhaban masoyi.
Yawwa tawa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina fatan dai na same ku lami lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Zarata, ina matuƙar ji da ke saboda sauri nake Allah Allah in yi ido huɗu da ke kawai.
Allah?
Allah wallahi. Kin san yadda nake ji da ke ai ba sauƙi.
Ni ma ko kaman ka sani kullum cikin tunaninka ne.
To mu lallaɓa ko?
Mm.
Mu ƙarasa tun da kin ga kawai. Ina ji da ke fa. Zara.
Idris,
Am Zara.
ka san wannan Aliyu dama ɗan uwana ne.
A barka dai.
Yau barka dai. Lafiya lau. Zara, ni ina ga bari in je gida ko? Zan ƙarasa gida. Sai an jima.
Ok to, Allah ya kiyaye. A gaida mutum ne. Zara, tauraruwar mata. To, ina ganin mu lallaɓa ko? Saboda na ga jakan da ɗan nauyi.
So ne ka faɗe shi a inda za a ji. Da akwai wani sirri ne a zuciya, ke ce silar sarkin ji. Ke za ki tausaya, Ki tallafa a guri na ki bani agaji. In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda za a ji. Ho, sirrin zuciya, sirrin zuciya. Ke dai kin san da ni, amma su ba su san inda na sa gaba ba. So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa, na yi zurfi.
Salamu alaikum. Aliyu? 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 Lafiya kuwa?
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu, lafiya kuwa? Na ganka a nan kana cikin wani tunani daban? Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Aliyu, ka gaya min me yake faruwa? Na ganka ka shiga cikin tunani hakan nan. Wai meye ne?
Inna dama akwai wani abu da nake tunani wanda zan koma in je in ƙarasa shi. To shine nake tunanin zan koma da zarar na kammala sai in dawo.
Ka koma birni?
Eh.
Aliyu, ka manta kai kace mini in ka gama karatunka a nan gida za ka zo ka yi karatu, ka zo ka yi aiki in ka samu aiki? Sannan kuma yanzu ka ce min za ka ƙara komawa birni, Aliyu?
Eh, ai inna insha Allah da zarar na kammala ba wani jimawa zan yi ba. Zan dawo in Allah ya yarda.
To shi kenan. Babu komai, amma dai cikin halin da na ganka nan na tunani, ka cire wannan tunani-tunanin da yake zuciyanka fa, Aliyu.
To,
Shi kenan. Na gode, Allah ya taimaka, Allah ya albarka. Yawwa, bari in shiga ciki.
Da akwai wani sirri ne a zuciya, ke ce silar sakin ji. Ke za ki tausaya, ki tallafa a guri na ki bani agaji. In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda.
An sha kuma gajiya. A'a. Kin san me za yi? Kawo da san kayan nauyi ne a ciki, na ga tun ɗazu. Ke ma sai fama kike da ita. Wato Zara, a tun sanda na shigo garin nan na hange ki, sai na ji gabaki ɗaya farin ciki ya ziyarci zuciyata. Daɗin daɗawa, a yadda nake tunanin zan ganki, sai kuma na ganki a haka. Wallahi ba zan taɓa iya misalta irin farin cikin da nake ciki ba.
Ni ma haka Idris. Bayan da ka tafi, na shiga cikin damuwa sosai.
Allah.
Amma da zuwan Aliyu, ya ɗebe min kewa sosai. Shi yake min hira, kuma gashi da barkwanci.
Kinga, ya isa, ya isa. Da Allah ki bar min magana Aliyun nan, a ƙyale ta haka.
A'a, Aliyu ne fa, kuma ka san ɗan uwana ne.
Kinga, ni fa ban faɗa da wata manufa ba. Kada ki fassara ni. Zara tawa.
In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda za a ji. Da akwai wani